Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Annasiha Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku, nake mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatun mu littafin Riyadul Muhtasibin, dausayin masu umarni da kyakkyawan aiki su hana daga mummuna, muna karanta hadisai. Yau hadisi na 13, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi inkari, ya hana take ga wanda ya jingina mashi ilimin gaibi, cewa ya san gaibi. So da yawa akan yabi wasu daga cikinmu suna zaune akan abin da ba su sani ba ko akan abin da ba haƙiƙa ba ne, saboda yabo da zuzuta su sai su yi shiru. Su don haka kada ka yadda a yabe ka da abin da ba gaskiya ba ne. Shi yasa cikin siffan Yahudawa, wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a gode musu da abin da ba su yi ba. An Khalid bin Zakwan an Rubayya binti Mu'awwidh bin Afra radiyallahu anha qalat. Da Khalid bin Zakwan yato daga Rubayya binti Mu'awwidh bin Afra radiyallahu anha qalat: جاء النبي صلى الله عليه وسلم يدخل حين بني علي، فجلس على فراشي كمجلسك مني. قال: فجعلت جويريات لنا يضربن بالدف ويندبن من قتل من آبائي يوم بدر، إذ قالت إحداهن: وفينا نبي يعلم ما في غد، فقال: دعي هذه وقولي بالذي كنت تقولين. رواه البخاري. خالد بن ذكوان يتشي ربيع بنت معوذ sahabiya ta ruwaito hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin siyamu Ashura da sauran hadisai. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidana lokacin da na tare, aka tare da ni, wato ina amarya. Mai gidan ya kira shi, ya zo domin ya zo a gidan su gabatar mashi da wani abun sha, kamar yadda cikin hadisin yake, su gabatar mashi da wani abun sha da suka bashi. Ta ce fajalasa ala firashi ka majlisi ka minni. Ta cewa Khalid bin Zakwan sai ya zauna a shimfiɗata kamar yadda kake zaune, daidai inda kake zaunen nan, ko a yadda kake zaune haka ya zauna akan shimfiɗata. Fajalat juwairiyatun lana yadribna biduf. Sai wasu daga cikin 'yan mata amarya da aka saba kaiwa suna buga wato duf, abin da yake kaman ganga wadda wato ba ta da ba duk ko ina aka rufe ta ba. Da haka suna bugawa, suna yabo, suna yin waƙoƙi na gidan angaye. Daga cikin waƙoƙin da suke yi, sai suna ambato iyaye da kakannin Rubayya waɗanda aka kashe ranar Badar, suna faɗan kyawawan ɗabi'unsu, cewa wane mai kaza, wane mai kaza, ma'ana ke yar gidan girma ce, babanki kaza, kakanki kaza, wanda ya fi ki an yi kaza. Irin waɗannan kalmomi da ake yi domin a nuna cewa amaryan nan yar gidan karimci ce, yar gidan addini ce, iyayenta ma sun yi shahada a ranar Badar da sauransu. Sai ɗaya daga cikinsu ta ce: wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadi. Muna tare da annabi wanda ya san abin da zai faru gobe. Ana ta jingina mashi ilimin gaibi. Nan da nan manzon Allah sosai ce faqal: da'i hadhi, bar wannan magana, wa quli billadhi kunti taqulin. Ki yabi waɗanda suka mutu, ki faɗi maganganu, amma kada ki ce na san abin da ke gobe. Ana manzon yana nufin cewa shi bai san gaibi ba. A wannan kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari akan wato wannan magana da ta fito, musamman abin da ya shafi tauhidi. Don haka babban abu wanda za ka yi, kada zuciyarka ta samu lafiya Ta samu kwanciyar hankali idan ka ga ana saɓa wa Allah, musamman saɓon da ya shafi shirka. Don haka babban abin da za mu yi masu hisba, masu umarni da aikin alkhairi, mu hana daga mummuna, shine mu yi ƙoƙari mu kiyaye duk abin da zai yi wa tauhidi ƙwarzani, komi ƙanƙancin shi. Sannan cikin abin da za mu kula shine kula da halin wanda kake wa da'awa. Kai mai tausasawa, kada ka yi tsananta mashi, musamman idan akwai jahilci bai sani ba. Don haka nan da nan zai iya gyara kuskuren shi, ko da al'amarin aƙida ne, idan ka mashi cikin sauƙi da tausasawa. Kada ka ce al'amarin aƙida ne ka da jijiya kai. Da haka mansalam cewa kawai da'i ma kunti taquli, ki daina faɗan abin da kika faɗa. Da'i hadihi wa quli bima kunti taqulin, ki bar wannan, kada ki sake faɗan wannan. Daga cikin fiƙa, wato ilimi na hani daga mummunan aiki, shine ka tsaya daidai inda kuskuren yake. Kada ka ruguza bayanin gaba ɗaya. Kada ka zo a ta faɗa mutum ya faɗi kalma ɗaya, ya faɗi alkhairai masu yawa, sai duk ka ruguza su saboda ya yi kuskure ɗaya. A'a, kuskuren kawai za ka gyara. Sauran alkhairan shi da abin da yake mubah ya yi na halas ka bashi, amma ka yi magana akan kuskuren. Kada kana magana za ta iya kasancewa dukkan ta kuskure ce, takan yi kuma ya kasance wani abu ne cikin kuskure. To almuhim kuskuren za ka gyara. Wannan shi zai sa mutum ya yi saurin karɓa, ya san ka yabe shi ko kuma ka karɓi sauran maganar shi, wannan ce nan da nan zai barta. Don ba ruguza mashi magana aka yi gaba ɗaya ba, a ruguza wannan da take akwai kuskure a ciki. So wannan shine salo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya amfani da shi wajen gyara wannan kuskure. Yan uwa, mutum nawa ne daga cikinmu ake yabon shi malami, a kambama shi, a girmama shi, gaban a yi mai fadanci, bambadanci, tumasanci, duk ana yabon shi. Yana ji kuma ya san abubuwan nan ba haka suke ba, amma ba zai hana ba. Wasu ƙarya ne, wasu shace faɗi ne. Su don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na ya ce kaza, ga shine afdalul khalq, shine sayyidul khalq, amma wannan bai sa ya ƙara yin takama da jin wani abu ba, sai dai manzon sallallahu alaihi wasallam ya gaggawa ce a daina wannan. To haka ya kamata mu kasance. Shi yasa a cikin kitabut tauhid, malam, hadisin da aka kawo cewa wani bawan Allah, sahabi au tabi'i, yake cewa wa ya ga tauraron da ya faɗo jiya? Sai wani mutum yake cewa ni na gan shi cikin dare ya faɗi, lokacin ƙiyamun layl ne na salihan bayi, lokacin da suke tashi ne cikin dare. Amma saboda gudun kada a yi tsammani yana ƙiyamun layl, a tunanin cewa shi mutum ne mai tsayin dare, sai ce lakin ma kuntu usalli, ba sallah nake ba, lakin ni luliktu, kunama ta harbe ni, shi yasa na kasa bacci, shi yasa har na gan shi. Dan duk wanda ya ji an ce na gan shi, idan ba a mai bayani ba zai tsammanin a suwa da lokacin ai ƙarfe 3 da dare ana farke ana ibada. Sai ce a'a, ba sallah nake yi ba, ni dai an harbe ni ne, wato kunama ta harbe ni. To haka bayan Allah salihai suke, ba sa so a yabe su da abun da ba su yi ba. Abun da ma suka yi suna ƙoƙarin su ɓoye domin ya zama tsakaninsu da Ubangiji. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan. Da haka waɗanda suke yi kambama, farko shi mai kambamawan hani ne gare shi, kamar yadda manzon Allah sallallahu ya hana. Sannan su kuma waɗanda ake kambamawan su ma su yi ƙoƙari su hana wannan kambamawa. Ba wani ya zo ya ce ka san gaibi ba, ko kuma kai ne ma kafi manzon Allah, ko kuma kafi kaza, ka yadda ka karɓa kana zaune kana ji ana faɗan cewa ai kai manzon Allah yana gana da kai, kai ranar kiyama kai za ka ba da kaza, kuma kana ji ka yi shiru kamar ka amince da ga manzon Allah sallallahu shine sayyidul khalq, an ce ya san abin da ke gobe, ya ce a'a. Hadisi ingantacce cikin Bukhari da Muslim. To don haka wannan yana koya mana darasi mai girma a duk rayuwa. Ka yi ƙoƙari ka tsaya inda kake daidai kai, kada ka yadda ka hura kanka ko wani ya hura ka. Domin duk wanda aka hura kuwa, kamar balan-balan ne za a hura ya cika, ƙarshe zai fashe. Domin me? Ya ɗauki iskan da ya fi faɗin shi, to ƙarshe kuwa zai fashe ya ruguje. So don haka ya kamata a ce mu fahimci Wannan koyarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan muka ga munkari da za mu iya canzawa da harshe nan take, kada tunanin cewa zai zuba muna da kima, ko za a rena mu, ko za a ce a shida ma bai san kaza ba. Shi yasa daga cikin tabi'ai su Imam Malik, Imam Sha'abi da sauran malamai, an tambaye su magana ta ilimi, sai ce la adri, ban sani ba. Nan take ce a ce Imam Sha'abi, ka ce kai ne babban malami na Iraki kuma ka ce kai baka sani ba? Sai ke cewa eh, zan ce ban sani ba mana. Mala'iku ba su ji kunyan su cewa Allah la ilma lana illa ma 'allamtana ba, da ya tambaye su cewa sunayen abubuwa, a ce ku faɗi sunayen abubuwan nan, suka ce ba mu sani ba sai abin da ka sanar da mu. So ya ce ni ba zan ji kunya su. Don haka ka yi ƙoƙari ka tsaya inda kake daidai girmanka. Kai kuma mai yabo, ka kaucewa kambamawa. Shi yasa aka ce masu yabo da abun da bai dace ba su dinga yabon mutane, su na farko suna karya musu gadon baya ne, suna karya su ne don za su sa musu girman kai. Sannan na biyu kuma aka ce su kansu ɗin a ɗibi ƙasa a watsa musu. Saboda me? Saboda hani daga wannan aikin da suke irin wannan na yabo. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Tambayar mu a cikin wannan mako shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nuna bai san gaibi ba. Faɗi dalili daga cikin wannan hadisi da muka karanta wanda yake nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba a cikin wannan hadisi. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace kuma ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.